Littafi Namijin Duniya. Namijin Duniya kashi na 28, alhamdulillah. Wanda ya samu rubutowa daga Anti Mami, yayin da ɗan Hamza na karanto muku shi. Akwai wata karya a falona, zan fita yanzun nan zan dawo, idan na ƙara ganinta zan iya zama ajalinta. Ku zo ku ɗauke ta, ku sa ta a ruwa ta kamo kifi har gari ya waye, kada ku raga mata, kada ku tausaya mata, ku tambaye ta dalilin zuwan ta gona. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan, to alhamdulillah mu garzaya cikin kashi na 28 ɗin domin jin yadda za ta kasance. A ranar Nana ta gwammace mutuwanta da rayuwarta, ko kaɗan bata ji wani yanayi ba. Wani baho aka kawo aka cika da ruwa, suka dinga danna kanta a ciki, wai dole sai ta kamo kifi, sai tsawa suke mata, ta yi kuka, ta yi kuka. Tare da rana sanin azzalumin shaiɗanin da ya shiga jikinta ya aike ta gun Jarumi. Ta yi da na sanin zuwanta garin Abuja bare har ta fara aiki gidan Jarumi. Azaba iya azaba ta ji shi a jikinta. Jikinta ya yi ruɗu-ruɗu. Wata macen soja ne ta bata ƙananan kaya ta sa saboda kishinta na matsayinta na ɗiya mace. Daga ƙarshe ganin muryanta ma ko ta yi kukan baya fita ne suka ƙyale ta a yashi a simintin wurin, sanyi na ratsa ta ga sauro. A haka baccin wahala ya yi gaba da ita. To Nana, na tausaya miki. A gefe guda kuwa can ɓangaren su Amira a ƙasan Katar, wani irin haɗi na musamman Hajiya a ci mata kewa Amira da sanyin safiya. Za ta yi mata haɗi na musamman da budurwan kaza wacce bata fara ƙwai ba. Baki ɗaya za ta sa ta ta cinye ta tas har da romonta, duk da rashin daɗin kazan wadda ya sha haɗin magani ɗan asali. Da rana haɗin furut take mata da wani jarababben kunun aya wadda ake sa masa farar shinkafa da minannas, shi kuma duwatsu shi ma da wasu kuma sinadarai a kai. Haka za ta sa Amira a gaba har da ƙwalla, ganin yadda suka zame mata abinci ƙarfi da yaji, ko ta ƙi ko ta so sai ta ci. Haka take wuni shan su da ci, zuwa yammaci ta jiƙe jagab ta dinga haka take ta fama da canza fanti kamar mai yoyon fitsari. Lallai kuwa. Ga wata masifaffiyar sha'awa da yake son halaka ta duk daren duniya, haɗin kifi mai romo ma da ake bata tare da farfesun kifi, magani na musamman da romonsa. Haka za ta ci tana ta fama tare da matse ƙafa kada ta yi abin kunya, domin kuwa ji take wani abu na mata tsugul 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 yana tsungulinta a cikin ƙasanta da maranta. Sosai da sosai ƙasanta yake mata yake yawan jiƙewa. A rana takan canza fanti ya kai sau 10. Wata irin sha'awa ne ke damunta wadda Hajiya na ankare da ita, dama haka take so. Da misalin ƙarfe 9 na dare kuma, kai wayyo Allah, an ta bata gashin banɗashasshiyar ƙasaitacciyar gurasa wacce ta sha haɗin ‘yan gata, ta sha ƙuli-ƙuli da mai da magi har da kayan lambu ake turara ta da sinadarin laushi, domin kuwa uwa uba ake son ƙamshin gurasar ya ƙara mamaye ko ina. Haka a jikinta. Haka ake sa kasko a rushe kaskon rushi a cikin bokitin ƙarfe, saboda a can ƙasar ba su da kujerar tsugunno na mata wacce ake raruke tsakiyarta. Hakan ya sa take zama a kan bokiti a rufe mata jikinta da bargo. Wani irin ƙamshi na ɗumi na bugunta, har ihu take sosai, sai Hajiya ta danne ta tukunna haɗi da zare mata ido. Ji take yi kamar ana soka mata wani abu a jikinta. Ta kai kololuwa wurin buƙatuwa, ta kai first class a cikin wajen buƙata da sha'awa. Haɗi na musamman Hajiya ta yi mata a yanda ta yi alkawari, idan Amira za ta yi aure Jarumi sai ya yi suman daɗi. Sai da ta kusa awa ɗaya a zaune sannan Hajiya za ta bata tsumin madara na baki. Haka za ta ji abubuwa na ɗiga ɗis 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 a ƙasanta yana sauka akan rushin nan. Duk kunya ya biya mamaye ta, sai ka ce kazar da ake tatso mai take ɗigo da mai a wurin gashi. Idan ta yi yunƙurin miƙewa, hana ta Hajiya ke, a cewar ta haka ake so, wurin ne ke ƙara kumbura da kuma cikowa. Ita kanta ta yadda, dan ba ƙaramin cikowa gabanta yayi ba, ba kaɗan kaɗan ba, yana mugun kumburowa. Shi kanshi haɗin turarukan tsugunnon nan da man ayu a cikinsa, uwa uba kuma sarkin aiki, saboda jarabar Hajiya a ci mata sai da ta yi yadda ta yi ta samo gindin ayu a ƙasan. Ba ƙaramin kashe kuɗi ta yi ba wajen sayansa. Tana da turaren haɗin shi kam da shi wadda duk bushewar gaban mace, ko da bishiya ce ita wajen bushewa.
To idan har aka yi mata wannan haɗi tana turara gabanta kuwa da shi, to kan ta miƙe za ta ji ruwan daɗi na ɗiga a kaskon nan da take kai. Haɗi ne da ake yi wa mata who is who. Misalin ƙarfe 11 saura kuma lokacin dilka ne, haka Hajiya da Dadado da Baby Jannat kowa zai mulko hannunsa su yi ta dirjewa Amira jikinta. Yakan yi sanyi ta ishe su da tambaya ko dai sun mata aure ne bata sani ba, don ko amarya yar gata ba za ta samu wannan uwar gyaran ba. Kamar suna shirin canza mata halittan fatarta, sai dai su mata dariya. Hajiya takan saka ya maganar da ce mata, sabon haɗin gyaran jiki nake haɗawa ga gani ko zai yi aiki a jikinki. Akwai diyar ministan ilimi, bikinta a ƙarshen shekaran nan, tuni uwarta ta cika min akawun ɗina da bil mai matuƙar kyau, shine nake so in gwada abin da zan mata a jikinki domin bana so su ga gazawa ta. Anti, wallahi zaki mai da ni yar iska, wannan abin shiga haƙƙina yake yi. Banza da ita Hajiya kawai ta yi kamar ma bata gane abin da Amiran take nufi ba. Amira kuwa wani zubin da ƙyar take iya yin bacci, ta kai gwauro ta kai mari. Ko daɗewa ta yi a zaune to wurin sai ya tabbatar da danshi domin masifan haɗin da Hajiya a ci mata take mata. Duk wanda ya san Amira a da idan ya ganta yanzu ba lallai ya gane ta ba. Ta yi mugun haske, mazaunanta da ƙirjinta sun ƙara cikowa, ƙirjin nan nata sun yi zam a tsaye saboda Hajiya na ba su abincin da ya dace da su, sai girma suke yi har ma da wani irin tamkar za su fashe, har farcen hannunta da ƙafarta sai da ya ƙara haske da kyau da tsawo. Uwa uba gashin kanta, gashin nan nata kuwa dama yana da yawa da yaryaɗo sosai da sosai, ya kwanta ya baki sidik baki ɗaya. Hajiya ta yi transforming ɗin Amira. Ranar Juma'a a Najeriya a garin Kaduna, bayan saukowa daga masallacin Juma'a aka ɗaura auren Amira da Jarumi kan sadaki 50,000, wadda iyayen Amira suka yanke cewar su albarkan aure ake buƙata, ba wai sayar da ‘yarsu za su yi ba. 50,000 ma ya fi, duk da 50 ɗin ma sun ce ya yi yawa, sai dai kawai a yi hakan ɗin. A hakan ko aka ɗauka, inda ango ya ci wanka cikin dakakkiyar shaddarsa sky blue wadda ta ci aiki da navy blue. Kansa sanye da hula navy blue, hulan nan ba ƙaramin kyau da ƙwarjini ya ƙara masa ba, sanye da takalminsa navy blue shi ma. Sahu sahu suka yi ba kaɗan ba, jama'a da dama. Cikin fuskar sannan ƙasaitaccen murmushi ne a fuskarsa da tsananin farin ciki mara misaltuwa. Sai taya shi murna ake, duk abin da ke faruwa yana aika wa Dada, wacce Jannat sai ke buɗe musu da ƙyar da su ɗin goshi. Dada ta sa ta yi mata alƙawarin ba za ta gaya wa Amira ba. Kun san Jannat ta fi ta ma fida da murna, sai tsalle da rawa take, yayin da Amira da Hajiya suna ɗaki haɗaɗɗe wadda ke saman gidan. Ɓangare ne na alfarma da ya mugun ƙawatuwa, musamman Hajiya ta ware shi da sunan ɗakin Amira ne. Daga ranar ruwan wankan turare Hajiya take yi mata tun kafin ta shiga ma kofin ɓarin, ƙamshin turaren zai dake ka, wadda haɗaɗɗun turarika da mayuka masu mugun tsada wadda manyan mata na Larabawa suke amfani da shi, da haɗaɗɗun sabulu mai ƙamshin gaske. Minti 30 ta bata ta yi wanka tana jiranta, yayin da ta take nan tana ta faman turara mata Amira. Haka dai ta kasance tana yi musu duk wani abin da ya kamata, ta hau tsantsara mata kwalliya mara hayaniya, ta shirya ta cikin haɗaɗɗen doguwar riga na Larabawa fari tas, ya ci aiki da duwatsu, kanta ya sha gyara na musamman. Ita kanta Amira sai da ta yi wa Allah tasbihi ganin kyan da ta yi, ba ƙaramin kyau ta yi ba ta kanta. Uwa uba Hajiya da ke zuzuta ta, haka kurum ta tsinci kanta da farin ciki tun wayewar garin yau. Hannunta Hajiya ta kama a hankali suka sauko matattakala. Kafin su gama saukowa Jannat ta rugo da gudu ta rungume ta tana zuzuta ta. Tana gama saukowa kuwa Dada ce da kanta ta ƙarisa ta rungume ta haɗe da kama hannunta tana sa mata albarka. Lokaci kaɗan aka fara jera musu haɗaɗɗun girke-girke wadda Dada ne ta sa Larabawa masu aiki suka yi zaman su ke da wuya. Hajiya ta je kicin haɗe da siyo tsiyayo wa Amira zallan markaɗaɗɗen kankana wadda ta haɗa mata, wanda ta niƙu, wadda aka sa mata ƙanƙara da ƙwallonta, wadda ta tace ta ta zuba mata haɗin maganin da ake sha da zallan kankana. Kasancewarsa jajir ne ya sa ya saje da kankana. Kai tsaye ta doshi Amira haɗi da miƙa mata, ba tare da tunani ba ta amsa ta kafa kai, jin garɗin kankana da zaƙi na ratsa ta ne har kafanta ya sa ta shanye ta. Murmushi Hajiya ta yi ganin Amira bata gano bom ɗin da ta danƙa ta haɗa mata ta ɗura mata ba.
Za ki kwashi bayani ai kashinki a hannunki. Kwata-kwata ta ƙi amsan hakan ɗin. Ganin Hajiya tana cutuwa a yanayin ne yasa kawai ta ce, to babu damuwa. Yau dai kan kwata-kwata ta ƙi amsar komai a hannun Hajiya, ganin tana cutuwa a banza, ga wanka da take kamar kwaɗo saboda yadda take ɓata jikinta. Abincin Larabawa suka fara ci. Amira na loma biyu ta ji abu na bin ƙafarta mai ɗumi. Da gudu ta sai bulbulowa yake kamar za ta danne ta matsa ƙafarta. Ta ji ina leman ya yi yawa, miƙewa ta yi kawai sai ga guntun ƙwalla kujeran har ya yi danshi. La, anti ta yi fitsarin zaune, anti, anti ta yi fitsarin zaune, anti ta yi fitsarin zaune. Jannat ta sa ihu da dariya. Dada na taya ta. Da gudu Amira ta ruga har da bangaje Hajiya da ke tsaye tana mata dariyar mugunta. Barin wurin kawai ta yi, Hajiya na mata tsiya, da kin san darajar abin da na yi miki, ko gida da mota kika bani da kujeran Makka baki biya ni ba. Haɗi ne mai bin tsokar jiki da ruwan jiki, ranar da kika san muhimmancinsa, yar nema da kanki zaki kwaso kafarki ki kawo kanki gare ni domin ki ce ni ma na ƙara yi miki, ni ma ba zan yi miki ba. Banza ta yi da ita. Dada ne ta kalli Hajiya, gaskiya ban yarda da wannan haɗi ba, mace ta koma sai ka ce bulalliyar mace sai ambaliya take, ni diyar Katsinawa ma ban taɓa ganin haɗi irin wannan ba, sai ka ce wani menene, domin ko ya wuce haɗi sai masifa. Kada fa a haukatar min da ɗan marayan Allah ɗan zikalle na. A to diyarki kawai dai zaki gyara, zaki gyara, zaki gyara, zaki gyara ke ma. Wato shi ɗiyan nawa shi ma ya zamo shiru saboda kin gyara ɗiyarki. To ni ma akwai haɗin namu na Katsinawa, na Katsinawan asali zan ba wa ɗan nawa. Kallon Hajiya ta yi tana hararanta, bayan ta gama magana ta ce, sha kuruminki, ai shi ma dole a wanke masa nasa basir ɗin da kuma ƙasan maransa a wanke tas da matattun manin da ke ciki mara amfani ya fita. Allah dai ya kawo shi lafiya. Ni ma akwai shirin da na yi masa na Katsinawa na musamman kan ya dawo wadda ba sai ya gane ba. Allah na tuba. Sana'a ta ce fa Hajiya, a duk faɗin Najeriya da ƙetarinta sunana ya yi ƙauri. Tambaya ya yi ƙauri, tambaya ki ji, har kamfanin magungunan mata nake da shi. Duk da lalacewar mace idan ta zo gare ni hannuna to siginal ɗinta sai ya yi aiki. Shiru Jannat ta tana jin su, kada Hajiya ta ɓaro abin ɗin. Amira sai da ta sa pad a ranta kuwa har da sakar ma Hajiya Allah ya isa ta yi take yi na wannan masifan da ta haɗo ta da shi da me yayi kama dan Allah. Namijin duniya kenan. Kashi na 20 da nawa ne ma, da takwas ko? Ina ga dai haka ne. To sai da ta kimtsa jikinta tsafta kasa fitowa, ta kasa fitowa bare ta ƙarisa cin abincinta saboda wata muguwar kunyan Dada da take ji. Wani irin kallo za su mata? Kada fa Dada ta mata kallon jarababbiya yar iska. Me ya fi wannan kunya? Hajiya ta gama da ita tana cikin zulumi. Hajiya ta shigo, ganin shirin yayi yawa ne, ana ta jiran ki fa a ci abinci. Da Allah. Sabuwar harara ta banka mata, amarya ki fito muna jiran ki. Harara ta banka wa Amira wacce shigowar Hajiya ya sa ta zubewa a gado tare da sakin kukan shagwaba. Filo ta ɗora ta rufe fuskanta da shi tana shishshekar kuka. Hajiya ta ɗaka mata duka a cinye yayin da ta zaburo tana ihu. Munafuka, tashi ja'ira jarababba, da ma dai kin daina, kina da kwantaccen jarabarki, na taya ki tsokalo shi ne kawai, kada ma ki damu, komai ya zo ƙarshe, kin gama kunci daga yau har abada. Miƙar da Amira ta yi tare da riƙo hannunta. Amira baki ɗaya ta kasa ganewa maganganun da Dada da Hajiya suke mata a kwana biyun nan. Zumburo wa anti baki kawai ta yi kamar wata ‘yar bebi. Ni dai wallahi ban san wata jaraba ba, wai ma jaraban me zan yi? Tambaya ta kike? Lallai ko bara in baki amsa daidai ke, jarabar abin da ke kwance, jarabar abin da yake kwance dogo a cikin dogo baki mulmulalle jijiyan da ke cikin wandon sa jarumi shi kike buƙata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ihu Amira ta sa haɗi da sake hannun Hajiya ta ruga da gudu zuwa falo wurin su da sai kawai tikar dariyar maganar da Hajiya ta ɓaro mata take ji daga nesa. Dada ke kallonta cike da sha'awa. Allah ya sa ki dawwama cikin dariya da farin ciki fiye da wannan har abada diyar albarka.
Allah ya yi wa aurenku albarka. Jannat ce ta ɗago babban wayar Dada da ke hannunta ta hau kashewa Amira da hotuna tun daga nesa. Dada tana taya ta ba tare da Amira ta sani ba, har tana ɗan gudu-gudu a hankali kan step tana waigowa ko Hajiya ta biyo ta ne, da gudu tana dariya. Fararen haƙoranta nan sun fito reras gwanin ban sha'awa, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Sai da ta ƙariso dab da su ta fahimci abin da suke mata. Bata damu ba suka hau duba hotuna dukkansu, yayin da Hajiya ta ƙariso suna kallo a tare ana yaba kyawun hotuna. Nan aka shashantar da batun cin abinci aka hau ɗaukan hotuna dukkansu cike da jin daɗi har da bidiyo gwanin ban sha'awa. Aka hau cin abinci bayan an gama. Danne danne Jannat take ta yi a wayan kasancewar ta san kan waya. Ihu ta yi ganin hotuna da bidiyo na ɗaurin auren da Jarumi ya turo har da na haɗaɗɗiyar walimar ɗaurin aure wanda shugaban ƙasa da kanshi ya haɗa musu a Bila. Duk wasu ƙusoshin gwamnati da sarakuna da wasu masu faɗa aji a ƙasar nan suna wannan wurin liyafar na taya murna wadda shugaban ƙasa ne ya haɗa. Jikin Dada Jannat ta shige suka ci gaba da kallo tare da zuzuta liyafar. Amira kuwa ta mai da hankalinta ta baje a ƙasa gaban kulolin abinci, sai gabzan farfesun kazan Larabawa take mai haɗin nono da riɗi. Ya mata daɗi sosai, hakan ya sa ta sa a gaba tana ci gaba da ci. Hajiya ta miƙe ta matsa kusa da su Jannat tana kallo. Addu'ar samun zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba suka yi musu. Dada na amsawa da amin. Ganin basa bata ta kansu ne, hankalinsu na kan waya. Ta waigo hannunta riƙe da ƙirjin kaza wadda ya cika mata baki. Wai waye ne ya yi aure wadda kuka mai da hankali a kansa haka? Ku sauko mu ci abinci mana, ko kallon auren wani ya fi cikin ku ne? Ni dai wallahi ce zan yi wannan daɗi haka. Ta yi magana tana kallon su, duk da haka hankalinsu baya kanta. Wai waye ya yi aure ne Dada? Almu ya yi aure yau Amira, shi yasa na sa a yi mana girkin alfarma mu ma mu ci yau ɗin nan. Dariya ta tuntsire da shi tare da cewa, kai Dada, sai kunne na ya ji kamar kin ce Almu ya yi aure. In fa kin ce Almu, in na fahimta sa Jarumi kenan. Lallai duk wacce ta yi haɗin sanwar nan ta cancanci a bata tukuici irin wannan santi da nake yi haka. Ƙara cika baki ta yi da nama ba tare da ta damu ba. Ƙwarai kuwa ɗiyar albarka, ba laifin kunnuwanki ba ne. Cewa na yi baban Jannat Almu Mustapha Jarumi Buratai jikana a yau Juma'a ya angwance, ki zo ki kalli hotunan liyafar da bidiyon ki sa masa albarka da fatan zaman. Wani irin sheƙewa naman ya mata a wuyanta. Tuni ta cillar da naman ta kama kanta da wuyanta tana tare, idon ta fal da ƙwalla kamar za ta suma baki ɗaya. Mai da hankalinsu suka yo kanta. Hajiya ta miƙe tare da tsiyayo mata ruwa a kofi, miƙa mata ta ko kallon ruwan ba ta yi ba, tari take hadda kwanciya a ƙasa, baki ɗaya sun damu. Salati Dada ta sake haɗi da miƙewa cike da tausayin yadda take tari. Ruwan ma ko kai shi setin bakinta aka yi ta kasa sha ko da zai lafa mata. Rintsa ido ta yi, ba ta so ta kalli ko ɗaya daga cikin su bare ruwan. Ta gwammace kada ma ta daina tarin nan akan zafin kalmar aure da aka ce mata Jarumi yayi. Shafa bayan ta Baby Janna ta yi, "Anti, I'm so sorry, ki sha ruwa, sorry." Buge hannun Janna ta yi haɗi da miƙewa tana hurgawa su Dada da Hajiya wani mugun kallo. Yanda take ji ta fi jin haushin su akan Jarumin, tunda suna ji suna gani yayi aure, har sun fi shi murna ma. Suna ji ya yaudari zuciyarta, ya ci amanarta, sannan suke zallan murna a auren cin amanarta da aka yi. Sun haɗa ta da banzan girkin Larabawa mara daɗi, girkin da babu ko magi. Dada, ba a gaban ki ya ce yana so na ba? Dada, ba a gaban ki ya ce ba zai taɓa haɗa ni da wata ba? Dada, ba a gaban ki yake cewar zai aure ni ba? Ba ni kaɗai na ji sanda yake ce min zai zauna da ni ko a wani hali nake ba? Dada, ba a gaban ki ya faɗa ba? Duk na yi rashin duk da na yi rashin abubuwa da dama a rayuwata, ba a gaban ki ya ce a hakan yake so na ba Dada? Tarin ne kawai ya ƙarasa riƙe ta a tsayen da take, yayin da Dada ta sake baki take kallon Amira. Hajiya ce ta dafa ta, "Kin san waye ya aura ne diyata? To albishirinki, babu ruwana da wacce ya aura, ko ma wace ce ita, mummuna ce, na tabbata bata fi ni da komai ba. Dada ya san da ni din baƙa ce, ya ce yana so na a haka. Ke kuma kika ce kin ji kin gani kin amince, kika ce baki, sannan ke kuma kuka ce baki son sa. Ai ban mata ba, shi yasa da ya ce zai yi auren nan nema na amince. Ganin diyar albarka ce, tana mugun son shi, ba kamar babu kamar ki ma da kika ce baki son shi.
A gabana fa kika ce ba ki son shi, akan idona kika ce ba ki son jikana, ba za ki aure shi ba. Shin kin ga laifina ne dan ban gaya miki auren shi ba? Girgiza kai Amira ta hauyi tamkar wata zararra cikin ƙunar rai tana ja da baya. Haka ne Dada, ƙwarai kuwa na faɗi ba na son shi, kuma na faɗi na tsane shi, na faɗa wannan kuma a gabanki a kunnuwanki. Babu damuwa Dada, ya je ya yi aurensa. Ba na son shi sai me idan ya yi aure mummuna ma da shi. Anti, za ki taka abincin da kika ce kike ci a bayan ki fa, idan kika taka za ki faɗi, kuma kin ce babu kyau taka abinci. Jannat ta yi magana yayin da Hajiya da Dada ke dariyar rashin kunyar da Amira take musu, wadda ba su taɓa tunanin za ta iya ƙeƙashe ido haka ta yi musu ba. Wani irin ƙwallo ta yi da filet ɗin abincin ya zube mata a haɗaɗɗen rigar jikinta. Cikin masifa take magana, wannan abincin da ya kasance banza mara daɗi mai tsami, gara na zubar da shi, wato shi yasa aka bani shi ashe. Da gudu ta ruga ɗakin ta inda suka kwashe da dariya baki ɗaya da tana jin kamar ta yi suman daɗi ganin yadda Amira ke haukan son jarumi daga cewar yayi aure ta koma Amirori. Wayar ta da kawai ta ɗauka ba tare da ɓata lokaci ba ta kira shi suka gaisa, ta ba Hajiya ta yi masa Allah sa alkhairi da musu addu'a. Ba kunya yake amsawa da amin. Jannat ma tana ta murna ta yi magana da shi, inda Dada ta amsa ta bashi labarin abin da Amira ta yi cike da jin daɗi. Ba ƙaramin jin daɗi ya yi ba yadda take kishinsa, har sai da ya yi dariya wadda ya bayyanar da haƙoransa inda ya ja tsaki. Wannan ta cika yarinta Dada, ku ƙyale ta, gobe zan shigo insha Allah. A gaishe mini da amaryata, a kula da ita sosai, sai na zo zan gaya mata da kaina. Kashe wayar yayi ya bar Dada na ƙara jan dogon salati. Oh duniya, ina ganin abin da ya fi ƙarfi na. Da shi da ita duk sun rasa ta ido, ba su da kunya ko kaɗan ba. Jifa don Allah wai a kula min da amaryata kafin na zo. Washe gari da misalin 5 na yamma ya sauka a ƙasan Katar, inda ya isa gidan ya ga kowa banda amaryarsa da ke fushi da kowa tun jiya tana ɗaki, ko abinci bata fito ta ci ba tun jiya, sai dai kawai tana shan furut da madara a tarkacen da ke cikin firij a ɗakinta. A daddafe kawai ya iya cin abin da aka tanadar masa, sai raba ido yake yana kallon ta inda za ta bullo. Duk da hiran da suke daga da Dada baki ɗaya hankalinsa baya gunta, addu'arsa kawai ya ga bullowan hasken idaniyarsa. Namijin duniya kenan, kashi na 28 har ila yau daga taskar ɗan Hamza. Ganin shiru dai babu alamun zai ganta ne sa ya miƙe ba dan ya so ba zuwa ɓangarensa da ke cikin gidan, duk da Dada tana lura da hakan ɗin. Ko da ya shige kasa sukuni yayi, ba ƙaramin kewarta yayi ba, baya so ya kai kansa gare ta, ya tabbata ta san ya zo, to me ya hana ta zuwa, me ya hana ta neman sa? Ko da yake kishi ne, murmushi kawai yayi a daddafe ya iya kaiwa 9 na dare. Fitowa babban falon gidan nasa yayi inda ya iske suna zaune baki ɗayansu banda Amira, kallo suke hankali kwance suna hira. Dada na nan tana ceciyanta, kallo ɗaya Dada ta masa ta gano matsalarsa haɗi da sakin murmushi irin na manya. Kallon Hajiya ta yi da ido ta mata bayani. Hiddomin da ɗiyar albarka, ko abincin kirki yau bata ci ba, tana ƙunshe a ɗaki. Ga amarya bata san ma mijinta ya zo ba ne. Yau dai na ga shirmen banza, gulman ma kawai. Kima Allah Hajiya ki an tayo min ita waje. Godiya ya yi wa Allah jin abin da Dada ta ce, miƙewa kawai ya yi kai tsaye kamar ba shi ya zauna yanzu ba. A aiko min da madara, ni na shige ciki sai da safe. Tafiya ya fara haɗi da tsare gida. Hajiya da ta gama gano nufinsa na yin hakan ta bi shi da kallo tana dariya. Sai da ya gama haurawa sama haɗi da nufar ɓangaren nasa, ta karkace hanci haɗi da rangaɗa doguwar buɗa tana sakin dariya. Da murmushi irin na manya ta kin ji wai mu je, wai mu ne zai nuna wa yana buƙatar matarsa. Ba madara za a aiko maka da shi ba, mahauta za a kawo ma. O ni diyar Katsinawa, jikar Katsinawa, na gode wa Allah. Bari ma in tarkata ta in kai masa ita kawai. Na huta da wannan kwakwar tasu, idan ma kashe kansu za su yi su je su yi ta fama da rababbun banza. Kai tsaye Hajiya ta doshi ɗakin Amira wacce take kwance da doguwar riga mai raga-raga daidai gwiwa mai buɗaɗɗen wuyan ƙirji ta gaba. An masa ado da baƙin fulawa, hannun taliya ne da shi gwanin ban sha'awa, ba ƙaramin kyau ta yi ba, gashinta a fake gefe guda kuwa da jan ban an ɗaure cikin bargo tana kallon wani tana kwance. Wani fim take kallo mai kyau a laptop ɗinta inda yake nan Apple ne. Tana nan kuwa bata damu da sa ta canza kaya ba, don su ma na jikinta sun Sun yi sun yi ne, suna cikin sababbin kayanta da ta tura mata su ɗazu inda ta bata. Ƙamshi ne kawai. Amira ta tashi ta yi wankan dare, shi yasa ta yi shirin bacci kamar yadda hakan ya zame mata al'ada. Hajiya bata damu ba yayin da ta ɗan haɗa fuskanta ganin yadda Amira ta tashi yau da fushin kowa a gidan, in ba ta mata fuskan shanun ba ba za ta bar ɗakin ba. Amarya Gimbiya, Dada ta ce ki kai mata madara mai ɗumi, tana royal section yanzu yanzun nan. Juyawa Hajiya ta yi, sanin sunan Dada ne kaɗai zai yi tasiri ya sa Amira ta fito daga ɗaki. Uwa uba ta san idan ta san jarumi, idan ta san jarumi za ta kai, wato duk rintsi ba za ta je ba, bare yadda take fushin nan. Gashi gashi Dadan ta ce kada a gaya wa Amira komai kan auren su. To wai ma Dada ma me yasa ta yi haka ne? Bayan na ji an ce ɓangaren ƙaton mayaudarin nan ne, me yasa za ta je wurin? Gaskiya gaskiya, ta yi magana tana birgima a kan gado alamar ba ta so ta je. Gaskiya in ce ma Dada ba za ki samu damar kawowa ba kenan. Ke sha sha sha, wanke fushi. Ki bar wannan fushin banzan ki wanke shi. Waye yake fushi da namiji bare ni, bare naki ma fushin banza? Ki tashi ki shiga taitayin ki, kin san inda ki san inda ke miki ciwo. Tun wuri mutanen nan sun gama miki komai a duniya, ko iya yadda suka jajirce wurin samun lafiyan yayarki suka barki, ai ba su cancanci fushi ba ko? Maza ki tashi ki fece jikinki da turaruka ki tafi. Duk abin da aka saka ki kuma ki yi shi kai tsaye. Ba na son musu ko dogon magana, biyayya kawai shine naki. Har abada ba za ki taɓa biyan su abin da suka yi miki ba. Tashi ta tana ganin yadda Amiran ta yi shiru alamar maganan ya shige ta, ta miƙe kawai ta sauko daga kan gadon, ta yi wurin da kayanta aka fitar mata mara nauyi, ta rufe jikinta tare da sa turare sama-sama banda wadda ya kama jikinta. Ɗan kwalin a bayar kawai ta gyara haɗi da ƙarfin gwiwa kamar yadda antin ta ce mata, ta wuce komai banda abinta. Ina ita ina auren jarumi dama, har ma da za ta tsaya tana fushi wai dan jarumi ya yi aure. Lallai kuwa wannan kenan. Wanda kuma shi ma duka duka a nan zan dakata, sai mu je zuwa kashi na gaba don jin yadda za ta kasance. Me kuke tunani zai faru? Ga Amira za ta je kuma bata san ita ya aura ba, to yaya za su kwashe kenan? Mu je kashi na gaba, a huta lafiya.